Isa Ali ya rubuto leta zuwa gare ni, ni Idris Abdulaziz, lokacin da ya bar gidansa inda yake haya nan, inda yake makwabtaka da ni, ya bari ya koma Federal Lowcost yana haya a can. Ya rubuto leta yana gayyata na zuwa Gombe, jihar su, a ƙofar gidan Sarkin Gombe zan gabatar da lecture akan shari'a. Na shawarci wasu ɗalibai na je ko kan je, suka ce, "Malam, ka je, ɗaukaka musulunci ne." Na yi honoring ɗin invitation ɗinsa, na je ne. Abun mamaki, sai abu ya canja. Pantami ya hau kan platform, buɗan bakinsa sai ya ce, "To, fadan Gombe ta cika tab da 'yan ɗariƙu da 'yan Izala da 'yan Shi'a, kowa," saboda lokacin guguwar shari'a nan ta taso, wani yakan je ma don ya ji me za a faɗa. Gombe ba masa tsinke. Sai Isa Ali Pantami ya hau kan platform ya ce, "Jama'a, ina ba ku uzuri, Dr. Hadi Shehu Ɗahiru Bauchi ba zai samu zuwa ba, amma ya turo Malam Idris ya zo ya wakilce shi." Inna lillahi. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Na ce, yau ga jaraba ta same ni, ni ne zan wakilci ɗan ɗariƙa. Dr. Hadin nan fa ya mutu, shine a gidan Sarkin Bauchi. Lokacin da aka kai ni gaban Sarkin Bauchi za mu yi muƙabala da su, an gayyaci babansa Shehu Ɗahiru, bai je ba, ya wakilta shi a gaban Sarkin Bauchi mai rasuwa. Ya sa ya mun sharri, ya sa mun shubha, sai da na minti 10. Bilal, ba kana nan ba ne? Ba kana a gaban sarki ba ne? Sai a'a, ai yanzu na baka dama ka yi narrating kuma da ɗauki lokaci, bari kawo shi kai. Sai da na ɗauki minti 15 kafin in kauta wannan shubhan implication da ya sa ma Sarkin Bauchi a kaina, a gabana. Kuma yanzu shine wai wani wakilce shi. Kuma da ka zo nan baka ce mun shi dan wakilta ba, sai da bayan na hau sai na ga baya da dai, sai na ce, "Kai, ƙarya ne, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba na wakiltan ɗan ɗariƙa." Sai guri ya rikice, sai diri wuƙaƙe yan ɗariƙu suka dinga fito da shi na Tijjaniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har wani ya kai mu suka kafa na. Muna sama da Isa Ali, an kai kusan minti 30 ana ƙiƙiƙi kaya ma da a sauko da ni, yan ɗariƙu sun kewaye da su kashe ni. Don Allah ina tambayan ku, ku jama'a, da nan da ni da shi, in za a auna, waye mai wani hasada? Wa ke so ya kau da wani? Tsakani da Allah, ku yi masa adalci ko min adalci. Kun san wani abun mamaki? Bayan an ɓoye ni, da ƙarfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi, aka yi smuggling ɗina. Kun san mutanen Gombe, 'yan da'awa da sauransu, mota guda suka ciko, suka zo suka min jalje, suka ce, "Malam, ka yi haƙuri, wannan abin da ya bai faru ba mu ji daɗi ba. Mu ma kanmu mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai." Billahi allazi la ilaha illa huwa, har yau da nake magana, Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba. In ya mun jalje, kar Allah kai ni gobe. Jalje! Muna tare da shi gari ɗaya, anguwa ɗaya, amma kuma na Gombe suka ci ko mota, kuma kai ne sanadi, kuma kai ƙarya kamun ƙarya, kace wai ina wakiltan Dr. Hadi ɗan Shehu Ɗahiru, shi ɗan ɗariƙa, ni mai kira zuwa ga sunna, me ya haɗa da shi dan wakilce shi? Ko Shehu Ɗahiru ya san wakilce shi, ba ɗan Hadi ba? Ba cin amana ta aka yi ba? To kun ji ɗaya, mu je na biyu. Director na DSS wani Inyamuri ne a nan Bauchi kuma. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ji kansa, sai DSS suka kira ni a ƙarƙashin director su Inyamuri. Mun je da Shehu Barau, mun je da Malam Sagiru, gashi nan. Ka je, sai ce, "To, mun kira ka ne saboda security. Mun ga yanzu bayan kashe Jafar ba wadda rayuwarsu ke cikin hatsari kaman ka. Za mu baka chief detail." Chief detail shine jami'in tsaro da zai riƙa bindiga duk inda zan je yana tare da ni. Sai na ce musu na yi shawara. Zo na yi shawara da ɗalibai na, suka ce, "Malam, a karɓa." Shine aka turo mana wani yaron mai so ana ce masa Ibrahim. Har Makka sai da muka tafi da shi, duk inda za mu je da bindiga ta gwamnati tare da ni da shi. Mun yi wata da watanni. Kun san abin da ya faru? Wannan Inyamuri bayan sati 2 sai aka ɗaga shi, aka kai shi makaranta Jaji na DSS. Sai ya bugo min waya, Ya ce, "Malam, ka san abin da abokinka ya mini?" Na ce, "Wai abokina ce Fantami." Ya ce ya zo ya same ni, ya ce Malam Idris ne kaɗai malami a Bauchi, shi da a bashi chief teacher, shi ma a bashi. Na ce masa, "A'a, kai baka da matsala, baka da matsala da ba fayil ɗinka a nan, amma fayil Idris." Na nuna masa, ga wannan fayil ɗin na Malam Idris ne, masu kawo complain gurinsa. Har report an yi, an ce ya cika gidansa da makami. Mun je mun bincika, ba mu samu ba. Kai baka da matsala. Ya ce ya dinga zagi na, ƙarshe rubuta petition a kaina zuwa ofishin mu, shine aka ɗaga ni, aka bani punishment, aka dawo da ni makaranta. Wane wani hasada? An bani chief teacher, kace Malam Idris ne kawai malami, kai ma sai an baka. Kuma duk garin, duk Bauchi ni kaɗai aka bashi jami'in tsaro, ni kaɗai ne. Shine da ya je ya ce ni kaɗai ne malami. Suka ce kai an yadda ba shi kaɗai ne malami, amma shine ke da matsala, ga fayil fayil ɗinsa da ake kawo abin complain a kansa. Kun ci biyu, mu je na uku. Ai na dinga irga muku, ku san cewa ni ina da haƙuri, ina danna abubuwa. Na taɓa muku waɗannan abubuwa? To ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Cikin Ramadan a wasu shekaru da suka wuce, akan sa tafsiri na a BRC Bauchi ƙarfe 9 na safe, a sa a BATV, a sa a NTA, muna biya. Idan aka sa tafsiri na, kai ka ce irin ana kallon ƙwallo ne, mutane sun zo sun cika suna ji. Isa Ali ya tashi, wannan yana gaya muku magana, ma'aikacin NTA ne zo ke gaya mini. Ya ce, "Malam Isa Ali ya zo ya ce mu kafa maka sharaɗi, in ka saba a dakatar da kai." Wallahi ya ce ba wurinsu ya zo ba, ya kuma je wurare da yawa. Bayan ya gaya mu wannan magana, sai BRC Bauchi suka samu sharaɗi. Ana cikin tafsiri, tunan Ramadan ya kai rabi, aka dakatar da tafsiri na, aka dakatar, BATV suka dakatar. Zai ce, "To kaga maganan bawan Allah can ta tabbata." Kun san wani abu da aka yi? Da aka dakatar da nawa ƙarfe 9, sai aka ɗauko nasa, sai aka sa a ƙarfe 9 wuri na. Da Allah, wa me wani hasada? Kun san ba abin da yasa aka saka nasa a wuri na? Dan a yawo da hankalin mutane. Ai ni ina karantar da sunna ne ko? Shi ma ya ce ina karantar da sunna. To ba ɗauko wani ɗan ɗariƙa aka saka ba don kar a samu cane na cane, sai aka ɗauko wani shi ma ga mai iddiyayin suna, sai aka saka a wurin. Har Ramadan ya wuce ba sake saka ni ba. Kai, sai da aka shekara 5 ba saka ni ba. Aka dakatar. Ai kun sani ba ga yana mun gaya muku ko a gaban ku aka yi gidan rediyo ba na ku. To Isa Ali ne. Na taɓa zuwa na ce muku wani abu akai? Ai ban taɓa ba. Ai ban taɓa ba. Ai ban taɓa ba. Nawa kenan? Uku. Ga na huɗu. Wal aya na ta kawo su. Ga na huɗu. Lokacin da muka buɗe masallacin Juma'a a nan da nake magana, a Transformer inda aka kore mu. Ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Bayan sallama, idan yan uwa masu bibiya ta sun iya tunawa, a baya na sha yin maganganu akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda wannan ɗin sai ya jawo ɗalibansa suke zargin ko dai na rena shi kai tsaye ko kuma wata hassada nake mar, kamar yadda ɓalo-ɓalo waɗansu suke cewa ƙungiyanci ne ya ɗauke ni yasa nake jin wannan haushin wannan mutum ko nake kallonsa a matsayin a nesa da ni. Tsakani da Allah, duka wannan ba ɗaya a ciki. Ni abin da yasa nake yin magana akan Dr. Idris Abdulaziz, irin yadda na san yake da kishin sunna, yake da baƙin jini a wajen 'yan bid'ar ƙasar nan. Wannan yasa ni a zuciyata nake ji so nake ya zama cikakken malami, ya zama mai hali na dattaku, hali na malamai. Wannan yasa nake ta masa isharori akan abubuwa daban-daban, duk da ɗalibansa ba su fahimci abin ba.
Abu na farko, Dr. Idris Abdulaziz a gaskiyance idan duk malaman sunna irinsa ne za a sha wuya. Domin abin da da'awar Dr. Idris Abdulaziz take nunawa, kaman shi abin da ya damu da shi shine mutuncin kansa da martabar kansa. Domin a cikin duk wa'azin da zai yi guda 10, to za ka samu guda 7 zuwa 8 maganganun ciki shine na kare kai ne da zargin duk wanda ya raba kafa da shi, da raddi akan wane ya tsokane ni, wane bai ga mutunci na ba, wane ya yi kuskure, wane sunnarsa ba ta kirki ba ce, wane ba ahalin sunnan kirki ba ne, haka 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 haka. Amma ka saurari Dr. Idris Abdulaziz ya mai da kai yana karantarwa kai tsaye, ba maganar wane ya man laifi, ba maganar wane ya zama ɗan ƙungiya, shi shine ahli sunnan kirki. Karantarwa sak yake yi, ba wani radde-radde. Ni ban ci karo da wannan karatu ba. Karatunsa kaso 8 cikin 10 raddi ne, ɗaya kenan. Raddin kuma ba na an ce da sunna kaza ba, a an ce da ni kaza. Wannan shine abin da ya fi yawo a bakinsa. In ma sunna ɗin aka cewa wani abu zai yi raddi yanzu akan wata mas'ala ta addini kai tsaye, to za ka samu akwai wuce gona da iri wajen yin raddin, akwai aibata wanda yake yi wa raddin. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi abokin rigimar kowane malamin sunna ne a ƙasar nan, bayan fa 'yan bid'a da suke a ɗaya gefen. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo abokin rigima ya ɗauke shi. Dr. Mansur Sakkwato abokin rigima ne a gurinsa. Dr. Abdulwahab Gadon Ƙaya abokin rigima ne a gurinsa. Daga shi har almajiransa. Baffa Hotoro, Alkanawi, Asada Sokoto, Izalar Jos, Izalar Kaduna. Duk wannan lissafin da nake yi fa, waɗannan gaba ɗaya mutanen ko ƙungiyoyin a gurin Dr. Idris Abdulaziz ba ahli sunna ba ne, shine ahli sunna. Don haka sai na fuskanci waɗanda suka taru a gabansa, almajiransa suke ziga shi, kawai su ne mutane a gurinsa. Su kuma ba sa jin tsoron Allah su ce guri kaza kuskure ne, ba sa gaya masa. Kai, wani abu da ya bani mamaki, akwai ɗan jaridan nan da ake kira Fuad, wanda yake a Kibla FM. Dr. Idris Abdulaziz da kansa ya fito yake aibata shi, yana cewa zindiki ne a wani lokaci a can baya. Amma da aka yi wani irin abu, me aka yi, me aka yi, oho, Mr. Fuad ya zo yana ziga Dr. Idris Abdulaziz, sai gashi suna rufa da ganyen gawo, suna shiri, yana shi yana ziga shi, yana cewa Dr. Tauhid. Wannan sunan shi ya sa masa shi. Fuad shi ya sa wa Dr. Idris Abdulaziz Dr. Tauhid. Haka suke yin wani program, rabi ziga, rabi karatu, rabi amsa tambayoyi. Kenan idan mai da'awa ya zama mutuncin kansa kullum yake karewa, to ya samu matsala. Ya kamata a same shi da kaifin basira wajen kare addini kai tsaye, ba kare mutuncin kansa ba. Yanzu wannan Isa Ali Ibrahim Pantami, ku saurari yadda ya hau mimbari yake lissafi lissafi, ya yi min kaza lokaci kaza, ya yi min kaza lokaci kaza. Yanzu wannan abubuwan da kake lissafawa kai yayi wa fa. Wannan abin ɗayan biyu, ko dai ka yafe kai masa abuwa, ko kuma karama ta irin yanda ya yi maka, amma ba ka zo a mimbari ba ka dira a kansa. Kai ba wa'azi ba, kai ba karatu ba, kawai kana ramawa kanka wani abu da aka yi maka, kana terere akan wani abu da aka yi maka.
Wallahi tallahi wannan ba da'awa bace. Wallahi zahirin magana, Dr. Idris Abdulaziz, wallahi ba ka da halin malamai. Halin malami shine a yi masa ya yafe. Ɗaya kenan. Zai rama, ya rama ta hanyar da ta dace. Amma babu wani malami mai da'awa da zai hau kan mimbari ya rinka tereren amma kaza lokaci kaza ma ammar kaga lissafawa ke tarawa yake baya mantawa, ballantana ya abuwa. Kuma abin haushin, duk malaman da nake na lissafa da wanda ba mu lissafa ba, wanda Dr. Idris Abdulaziz ya mai da su abokan rigima. Misali Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ban taɓa jin sunan Dr. Idris a bakin Dr. Sani ba. Ɗaya kenan. Dr. Abdulwahab Abdallah, ban taɓa ji ya ambace shi ba da sunan cewa zai masa raddi ko ya faɗi rashin kyautawarsa. Amma almajiran Dr. Idris Abdulaziz har suna suka sawa Abdulwahab Abdallah, har suna suka sama. Banda shi fa, Isa Ali Ibrahim Pantami, Dr. Idris Abdulaziz in ji ya masa raddi, wallahi na ji ya fi sau ba iyaka, ba zan iya ƙirga ba. Amma ban taɓa jin sunan Dr. Idris a bakin Isa Ali Ibrahim Pantami ba, ban taɓa ji ba. Kaga wata irin wani irin abu yake yi, abun kunya malam. An ji ka kana zagin wane wane kuma ba a taɓa ji ya ce maka kala ba. An ji ka kana wulaƙanta wane wane kuma ba a taɓa ji ya ambaci sunanka ba. Kaga abin ya koma rigimar Ƙala Rawi da Nasir Kabara. Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Ƙala Rawi babu abin da ya fi amfani da shi wajen sa mutane dariya irin ya ambato Nasir Kabara ya mawauta. Amma Nasir Kabara duk tarin 'ya'yansa, duk tarin almajiransa, bai yadda wani ya buɗe baki ya rama masa abin da Ƙala Rawi yake masa ba. Ba don komai ba, kallonsa yake a matsayin wani daban ma. Don haka ba tsaran ya tsaya ya tanka masa ko ya rama ba ne ba. Don haka duka sauran malaman nan da Dr. Idris yake wa raddi, yake suka in ya ga dama, yake musu hassada in ya ga dama, wallahi ba wanda yake fitowa ya ambace shi ya ce masa wani abu. Wa ala ra'asihim Pantami, wa ala ra'asihim Dr. Sani Umar, duka wannan malaman ba su taɓa ambatan Dr. Idris Abdulaziz ba, ko a karatun majalisi, ko a kan mimbari, ko a tafsirin Ramadan, ko a wata munasaba. Amma shi kowanne akwai rekod na ya soke shi lokaci kaza, ya masa radi lokaci kaza, ya ce da shi kaza lokaci kaza. Kai shi baya jin kunya girma irin nasa ya fito ya ambaci sunan mutum akan mimbari, ya yi kace-kace da shi, ya faɗi abin da ya ga dama a kansa. Baya jin kunyar wannan. Shi ba za a yi masa ya yafe ba, kuma in ba a yi masa ba ma gashi da kankan ba. Magana ta Allah, hali irin na malamai Dr. Idris Abdulaziz ba shi da shi. Halin malamai wallahi ba shi da shi. Halin malamai shine kamewa ko an maka ka yafe. Halin malamai shine in ka zo kan mimbari wa'azi za ka yi kawai, da'awa za ka yi. Ba mimbarin manzon Allah ba gurin rama amman kaza ba ne. Yanzu ni ne aka yawa, ni aka yawa, ko ɗana ko matata, to abu ya tsaya tsakanina da wanda ya min, amma ba ya zo cikin masallaci ba waɗanda suka zo sallah suna taya ni tattaunawa akan wani ya min laifi. Wannan ba da'awa ba ce. Kuma duk wata lallausar magana da za a gaya ma, da ko ni kaina lallausar magana da zan gaya ma, ka zama gentle mutum, ka daina rama makidar da aka yi ma akan mimbari, kama daina kula waɗanda suke sukanka. Allah ya maka falala, ya maka girma, kana da ilimi, kana da abin yin da'awa, ka mai da kai kai da'awa. Wannan ya gagara. In zai yi huɗubar awa ɗaya, to minti 45 rama abin da aka ce man ne, ƙwaƙwalo laifin da aka yi man ne, da na baya da na baya da na baya. Ba wanda yake zuwa masallacin da ta Idris Abdulaziz Domin ya jiyo huɗubar da za ta dafa masa zuciya, ya dawo ya shiga taitayinsa, ya zama mai afuwa, mai yafiya, mai amana, mai gaskiya. Ba wannan ya kai shi ba. Daman duk wanda suka tare a masallacin yau kuma akan wa aka dira? Bari mu je mu ji abin da yake kai su masallacin kenan. Tarin ɗalibanka sun ki fitowa su gaya ma gaskiya, sun zama gwanaye wajen ɗauko rahoto su kawo ma. Wannan Isa Ali Ibrahim Pantami ne yake labarin, yake lissafin ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. Kwanan baya a kan mimbari ya zo yake surutu yana cewa wai Bala Lau ya zo Bauchi bai duba shi ba. Daman duba ka shine addini kawai. Kuma su mutanen da suke kewaye da shi sun mai da shi wani susu su gara, domin abin da yake faɗa da kansa, Bala Lau ya zo Bauchi, amma fa mai kawo man labarin shi da Idris na asibiti bai san ya zo, bai san Bala Lau ya zo Bauchi ba, amma yake faɗa mar magana da sigar zigawa. Bala Lau ya zo Bauchi bai zo ya duba ka ba, ko kuma ya zo ya duba ka, a'a bai zo ba, ba ni lambarsa. Sai ya ɗaga ya buga Bala Lau. Wani uzuri ne ya sa Bala Lau bai ɗaga waya ba? Ba shi da uzuri, kuma bai isa ba. Dr. Idris ya kira shi bai ɗaga ba, don haka ya zo yake terere yake surutu akan ya kira shi har sau uku bai ɗaga ba. Ka san me yake a daidai lokacin nan? Wa ka bincika ka ji shin menene yasa ya ɗaga wayar? Ba ɗaya. Haka ya zo hakan mimbari, menene na wani lissafi, wani ya zo duba wani, wani bai zo duba wani ba. Ka bar wanda ya zo duba ka ya samu lada, wanda bai zo duba ka ba shi ya jiyo. Amma ka zo ka ishishire kana zargin wane da wane, wane ma ya zo duba ni, wane ma bai zo duba ni ba. Wannan ɗin kuma akan mimbari. Ina ruwan mimbarin Annabi da rashin lafiyarka? Saboda haka dakta, a gyara tsarin da'awarka, wallahi bai ba, kuma halinka ba halin malamai ba ne, na rantsi da Allah. Allah ya ba da ikon gyarawa. Ubangiji ta'ala, waɗannan da suka tare a gindinka suke ta ziga ka, ba sa faɗa ma gaskiya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ka gane su. Wassalamu alaikum warahmatullah.